Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na 8. Daren rana kuwa Faruk bai yi barci ba, gaba ɗaya kwana yayi yana bincike tare da wasu ayyukansa. Misalin ƙarfe 10 na safe ya shirya cikin ƙananun kayansa, ya sanya fesin kaf, sannan ya ɗauki wani baƙin gilas mai ɗan girma ya sa. Yanayin yadda ya shigar zai yi wahala mutum ya gane shi in ba wanda ya masa sani sosai ba. Masarautar Bidda ya nufa. Cikin sa'a kuwa yana tare wata taxi cike da matasa, su matan suka yi hakan ya sa shi jin daɗin bin ayarin nasu. Ya shiga shi ma tamkar sahun 'yan gari. Ya zauna cikin waɗanda suka je tare. Jabin ne ya masa test kan har yanzu bai gan shi ba. Faruk ya maida masa da cewa, "Ni kwa na ganka cikin tawagar mai martaba." Ya ƙarasa rubutawa yana ɗaga masa hannu. Murmushi Jefi dai yana girgiza kai, "Tabbas ni ma na ganka. To madalla." An yi wasan kwaikwayo na al'adu, sannan ko na gari sun zo sun kafa dandalin abin da suke saidawa cike da alfahari. Haka kuma an yi nune-nunen kayan tarihi na gargajiya, sannan an ci an sha da abincin gargajiya kala-kala sai wanda mutum ya zaɓa. Kamar su sakwara, wake, kunu, alale, tuwo, kuli-kuli da dai sauransu. Da kira na farko ne an gama shagalin da wuri, kowa ya watse, wanda gobe za su gabatar da rawa da abubuwan sarauta na gargajiya. Ba wanda ya lura da Faruk har aka watse. Ya karɓi namban ɗaya daga cikin waɗanda suka zauna tare. Rana ta biyu kuwa rana ce ta musamman, domin ba iya mutane ne ke kasancewa a wajen ba, har da aljanu da sukan iya yin shiga a siffar mutane. Cika ake na musamman, abubuwa da yawa na wakana, ciki har da tsafe-tsafe da bori. Wajen taro ya ɗau harama, sarakai kowanne na rufa tare da tawagarsa. 'Yan bori ne suka fara ana ta fama. Sarkin yaƙi wanda aljani Sarki Fahad ne a kansa, kamar an tsikare shi ya juya inda su Faruk suke. Suna haɗa ido da Faruk ya ji zuciyarsa ta fara bugun tara-tara. Sauri ya kawar da kai yana sunkuyar da kai, bai san dalili ba, amma babu shakka ya ji nauyin ci gaba da kallon sarkin yaƙi. Kafin ya ankare ji ya yi an riƙo hannunsa, yana ɗaga kai ya ga Sakiya ce ta riƙe hannunsa. Jansa zuwa filin bori ta tsayar da shi, rawani ta ɗauko ta fara naɗa masa, tana yi sauran saka zagaye shi suna rawa. Nan fa fada ta rikice, kowa na son ganin wane ne wannan, domin dole zai kasance na musamman ne. Abu ne da bai taɓa faruwa ba a tarihin bikin da ma masarauta. Tana gama naɗa mishi ta fara yi masa kirari ita da sarkin raki, ta zaunar da shi a kujerar sarauta wacce take cikin na sarkin Bidda dab da babban sarki, suna ci gaba da yi masa kirari. Ana zaunar da shi mai martaba sarkin al'adun Moka, idanun shi idon Faruk, bai san lokacin da ya tashi tsaye ba, gabansa na wani irin mummunan faɗuwa. Sai ji yake zufa na keto masa ta ko'ina. Shi ko Faruk ƙara zagaye shi aka yi ana yi masa wasu lamura. Wani irin zobe Saki ta ɗauko a cikin jakarta mai ƙyalƙyali. Za ta sanya masa zoben kenan, tana fara zurawa a hannunsa, gari ya haɗe. Nan take aka yi wata tsawa, cikin sa'i guda wani irin ruwa ya ɓarke. Sarkin Bidda ya ce, "Tabbas akwai sabon lamari tare da wancan bawan Allah, domin ba lokacin damuna muke ba, kuma ba kowa yake iya samun wannan zoben ba, balle har a sanya masa. Kai tsaye daga masarautar Sarki Fahad zoben ke fitowa." Wani irin zazzaɓi ne ya rufe Faruk, take idanunsa suka kaɗa suka yi jajir, cikin ƙarfin hali ya rufe su ruf. Mai martaba sarkin al'adu ne ya tashi zai ƙarasa gare shi cikin sauri, Saki ta dakatar da shi tana faɗa, "Hattara dai." Ba yadda ya iya ya koma ya zauna yana wani irin muzurai. Babban abin da ya fi damun shi shine ya rasa ganewa ne Faruk kuma da wacce manufa ya zo. Da ƙoƙarinsa ya gaza fahimta, shi dai tun ganinsa na farko jikinsa ya bashi cewa akwai wani abu. To menene wannan abin? Sirrin da na binne ne? Ya furta a zuciyarsa. Da sauri ya kawar da kai yana girgiza hannunsa da ke Cinyarsa. A zahiri ya furta, "A'a, bai isa ba, ba zai yiwu ba. Na rufe kowace ƙofa, ba mai iya buɗewa." Bai san cewa duk furcin da yake a zahiri ba ne, sai da ɗaya daga cikin fadawan shi ya magana. "Ranka ya daɗe, lafiya?" Tukun ya dawo hayyacinsa yana wani irin numfashi da haki. "Lafiya, lafiya, ba komai, ba komai." Ya ƙarasa maganar yana ajiyar zuciya. Yanayinsa duk ya firgici. A cikin ransa ya ci gaba da sakawa, sai dai wani lamarin ba dai sirrin da na binne ba. Jininmu ma ba su isa ba, bare wani bare. Ka kwantar da hankalinka, kada a fahimci wani abu. Da hakan ya yi ƙoƙarin mai da hankalinsa waje guda a zahiri, wanda kuwa a baɗini sai sake-sake yake, duk da cewa zuciyarsa na ƙara jaddada masa cewa abin da yake tunani ba zai taɓa faruwa ba, domin ya riga da ya rufe dukkanin wata ƙofa ko alama. Faru kuwa idanunsa sun ƙanƙance kuma suna rufe. Cikin sauri Sagi ta je ta sa wani ƙoƙo daidai inda ruwan saman ke zuba ta tara masa. Tana zuwa ta buɗe bakinsa ta fara zuba masa ruwan yana sha, sannan ta shafa masa fuska. Take ya nemi zazzaɓin da yake ji ya rasa, idanunsa kuwa fariƙal suka dawo, ya dawo yadda yake saɓanin canza kalar da suka yi cikin ƙaramin lokaci. Murmushi Saki ta yi ta kalle shi ta ce, "Sannu da ƙoƙari ko? Babu shakka kai hasken fitila ne da kan iya haskaka al'umma, ko da kuwa kana cikin duhu. Bare ma duhu bai isa ya ƙara bin hanyar da kake ba ko tunanin kai maka farmaki. Ka fi ƙarfinsu, ba za su taɓa iya ja da kai ba. In ko suka yi gigin hakan, daidai yake da ƙoƙarin salwantar da rayuwarsu da tushensu." Gaba ɗaya jawaban da take ya sanya Faruk shiga cikin ruɗani da rashin fahimta. Hasali ma kansa fara juya masa yayi, yana yi masa wani irin ciwo wanda bai taɓa riskarsa ba. Ƙaruwa ruwan yayi cike da iska da wasu manyan ƙanƙara da ke sauka, iska na kaɗa bishiyoyi. Babu alamun tsayawa ga ruwan, hakan ya sanya aka tashi ga taron hakanan. Jabid ne ya je riƙe hannun Faruk suka wuce ɓangaren da suka sauka. Suna shiga, Faruk da ya samu gado sai barci cike da tambayoyi fal. Javid yana zaune kusa da Faruk, zuciyarsa na saƙa masa. Zaune suka haka suke duk an taru ana cin abinci. Arham ya shigo yana, "Ikon Allah, yau dai an kafa babban tarihi a bikin gani. Kowa na ta mamaki, ga ruwa sai karuwa yake, lallai bakon can na da abin mamaki." Kilishi ta ce, "Wato yaron can tsabar naci sai da ya biyo mu wajen taron bikin nan. Kuma ma fa ni har yanzu ban yarda da shi ba. Wala ko kaɗan. Ƙara jin tsanarsa nake a raina. Gashi wai Saƙi ta sanya masa rawanin sarauta. Irin rawanin da ta sanya masa fa, ko mai martaba ba a taɓa sa mishi ba." Hajiya Kaka ta ce, "Ke Kilishi, ki raba kanki. Ba tun yau ba, ina ji a jikina cewa wannan yaron wani ne, ba gama garin mutanen da kike zato ba ne. Akwai wani abu na musamman a tattare da shi." Janina ta ce, "Ko ma shi wane ne dai, ai ba zai faɗa mana sarauta ba, mu da aka haife mu a ciki."
Kilishi ta ce, "Sosai fa, ni ba zan taɓa yarda cewa shi jinin sarauta ba ne ma. Yanzu haka tsafin sa yayi kawai, dama 'yan ƙasar wajen nan su ma an ce ba baya ba wajen tsafi, musamman su Turawan nan." Abba Malik ne ya gyaran murya kafin suka shiru. Su Mama, Anti Hidaya, ya Jamal da Junaid tare da matansu duk suna gun ana cin abinci, ba masu jawabi da Kilishi da Janina. Mitin na gaggawa Sarkin Bida ya kira su suka shiga kan lamarin Faruk. Sarki ya ce, "Shin wane ne shi wannan ɗin? Sannan a tawagar wa yake?" Mai martaba sarkin al'adu ya ce, "Ranka ya daɗe, gidana ya sauka a Moka. Aboki ne ga ɗan waje na David. Suna wani program ne na koyar da ɗalibai marasa ƙarfi da galihu ilimin kimiyya kyauta."
Mai martaba ya numfasa ya ce, "Masha Allah, ta kwana gidan sauƙi ai, hakan ya yi. Amma a kira min shi yaron naka, ina so in masa wasu tambayoyi." Sanyawa aka yi aka kira David aka masa tambayoyi akan Faruk, take sanar da su komai kafin aka ba shi izinin tafiya. Hakimin Moka mai wakiltar sarki ya ce, "Lallai ranka ya daɗe, akwai lamari babba tattare da wannan yaron. Bisa alamu kuma Yana tare da manya, domin kafin mu iso na yi ƙoƙarin binciken lamarinsa, amma sam ba dama. Na gagara gano komai, illa abu ɗaya da nake da yaƙinin cewa zuwansa alkhairi ne gare mu a garin Moka da ma jihar Naija gaba ɗaya. Ɗayan ɓangaren kuma bana ce komai ba, amma babu shakka alkhairi ne a tattare da shi. Mai martaba ya ce, tabbas ni ma na lura da hakan kuma na ji daɗin hakan. Akwai iko da ƙudurin Ubangiji da yake tafe da bayyanarwa. Sannan ga dukkan alamu shi kanshi bai san shi waye ba. Don haka ina fatan kafin ya bar ƙasar nan Ubangiji ya sa mu amfane shi fiye da zatonmu. Sannan ina ba da umarnin cewa duk wani abu da yake da buƙata a bar shi ya aiwatar, muddin bai saɓa wa tsari da dokokinmu ba. An yi biki wanda ba a taɓa yin irinsa ba, kuma da ƙyar in akwai yiwuwar samun ci gaba na gobe. A yau komai za a ƙarƙare shi, domin kuwa ruwan nan shine komai kuma yana ɗauke da manufofi masu yawa. Shi dai sarkin al'adun Moka yana jin su, amma a ransa ji yake kamar ya fitar da Faruk ta ƙarfi a ƙasar ma gaba ɗaya. Tsantsar tsanar yaron yake ji har cikin ransa. Da haka suka tashi a zaman ana jinjina kasancewar Faruk bisa ga abubuwan al'ajab da ya faru. Har cikin dare ruwa bai ɗauke ba, kuma Faruk bai farka ba, sannan mai martaba sarkin al'adu bai iya barci ba. Zagaye ɗaki yake yana tafiya yana tunani, ƙarshe ya ɗauko wata ƙwarya yana karanta wasu abubuwa yana juya hannunsa. Wani abu ne ya fara haɗewa yana yin mulmule, dariyar mugunta ya fara yana ƙara haɗewa, can kuma abin ya tarwatse. Take ya firgice ya tashi tsaye yana wasu irin sumbatu. Ya za ku min haka? Ku bar ni in yi aikina, ku bar ni. Ba na son dakatarwa, ba na so, na ce ba na so.
Ya ƙarasa yana ajiyewa tare da ƙara ɗaura hannunsa yana ci gaba da juyawa. Ƙara fara mulmulewa ya yi yana dab da haɗewa ya ƙara tarwatsewa. Dafe kansa yayi yana sakin wani dogon tsaki. Wannan ba zai yi ba, babu shakka akwai wata, kuma dole sai ya yiwu ba makawa. Ya ƙarasa yana ƙyalƙyala dariya. Hannunsa ya sa ya buɗe yana tsaye, wani irin haske ya fara fitowa. Janyo hasken ya fara yi da hannunsa ya zo tafin hannun kafin ya zuba cikin ƙwaryar da ke gabansa. Yana sawa hasken ya juye ya dawo wani irin abu, shi ba mutum ba, shi ba babba ba, a tsaye yake tamkar mutum, amma da ƙahon doki da kuma ƙafar kofato. Dariya suka fara yi daga shi har mutumin da ke ciki. Cikin wata irin murya ce, kai har akwai wani abu da zai razana ka? Ha ha ha, kar ka bani kunya, kar ka ce min ba za ka iya ba, domin ba wanda ya isa ya ja da kai, sai dai wani ɓangaren, amma ba dai ɓangaren mu ba. Sai dai mu mu razanar, ba dai a razana mu ba, kuma sai dai mu mu aiwatar. Yanzu haka ma na yi ture. Ha ha ha. Biye masa da dariyar mai martaba yayi, suna ta yi ba ƙaƙƙautawa tamkar zararru. Ƙarfe 3 daidai kamar an tsikari Faruk ya tashi firgit. Jiye kansa yana wani irin sarawa tamkar ana zare masa wani abu. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma ɗakin ya kaure da wani hamshakin baƙin hayaƙi. Riƙe kansa yayi sosai don ji yayi tamkar kan na ƙoƙarin ficewa daga gangar jikinsa. Cike da ƙarfin hali ya fara karanto addu'ar neman tsari da kuma kariya. Yana cikin karantawa daidai lokacin da mata idar da sallar walha ƙarfe 10 na safe kenan a can Malaysia. Zama ta kan sallayar tana yi masa addu'a, ya Allah ina roƙonka alheri na duniya da alheri na lahira ga ɗana. Ka tsare shi da idonka wanda baya barci. Ka sanya shi cikin waɗanda kake so kuma kake yarda da su. Ka ba shi nasara cikin ilimi da aikatawa. Ka sanya shi cikin masu gaskiya da masu rabauta. Ka kare shi daga kowane irin sharri na fili da na ɓoye. Ka sanya shi cikin waɗanda suke yaɗa alkhairi. A hankali ya fara jin azabar na raguwa, sannan hayaƙin da ya sarƙafe shi na washewa. Ajiyar zuciya ya a zahiri yana faɗin alhamdulillah. Ya ƙarasa faɗi ya tashi ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya zo ya fara nafila. Yana idarwa ya yi karatun Alkur'ani sannan ya ƙara jero addu'o'i.
Kan sallayar wani irin barci mai ɗauke da ni'ima ya kwashe shi nan take a wajen. Makuwa tunda ta zauna ta fara karanto musu addu'o'i, sai da ta kwashe awa guda kafin ta tashi. Faruk kuwa sai da sallar asuba ya farka, yana idar da sallah ma ya fara kira. Fatan dai kana lafiya. Na ji muryarka a sanye, ko dai ka samu mahaifin naka ne? In dai da wata matsala ka dawo gida kaji, ni ina son ka, ban gaji da ganinka ba. Ina son ka ci gaba da rayuwa. Na san cewa waɗannan mutanen mugaye ne, ba su da imani sam a zuciyarsu, suna da son kansu fiye da komai. Kuma katse ta Faruk ya yi, ma ina lafiya fa, kawai kewarki na yi, na ji ina son jin muryarki. Kuma mu nan yanzu muka idar da sallar asuba. Mata ce, ai sai ka ce min shagwabar ce ta motsa. In dai kana cikin ƙoshin lafiya ai shikenan, alhamdulillah. Murmushi Faruk ya yi, in dai addu'ar ki na tare da ni, ai na san da cewa babu wani abu da zai taɓa samuna, sai dai in har yana cikin ƙaddarata. Kuma kasancewarsa cikin ƙaddarar tawa ma, addu'ar ki za ta iya sanyawa ya zo min da sauƙi sosai kam yaron kirki. Shi yasa kai ma nake maka tuni a kullum kan cewar kar ka dinga wasa da azkar, domin wasa da azkar tamkar wasa da rayuwa ne. Faruk ya dariya. Kin ga ko yaron kirki baya yin wasa da rayuwarsa ba? Masha Allah, to Allah ya maka albarka. Kaga yanzu bara in je in duba abin da zan yi lunch don yunwa nake ji. Faruk ya taɓe baki, to biki ce kina so na ba? Rigima, kai ka san ba wanda nake so a duniya fiye da kai ai. Ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma ina kewar ka. Ubangiji ya ƙara tsare min kai a duk inda za ka kasance. Cike da fara Faruk ya amsa. Amin ma, bye bye, ni ma ina son ki. Katsewar suka yi duka suna dariya. Ruwan sama fa a Bidda bai da shirin ɗaukewa har wannan lokacin, hakan ya sa ma yawanci a masaukin su suka yi sallah, sai ɗaiɗaikunsu ne suka fita da lema zuwa masallacin. Jabir na zaune yana kallon Faruk har suka gama waya da ma. Ya ce, Oga, ni kam kun burge ni, kamar ba da mamanka kake waya ba. Da kuke tsokanar juna kuna dariya. Ko da yake daman ku 'yan ƙasar waje kuna da wannan wayewar. Faruk ya ce, ma aini ita ce abokina kuma ƙawata ta farko a rayuwa. Ko a can ma wasu gani suke ni ƙaninta ne, ba ɗanta ba. Ganin yadda muka shaƙu, takan ce min in bata ja ni a jiki ba, wa za ta ja? Ni kaɗai ne gare ta, kuma ta hakan ne kawai za ta iya zame min garkuwa yadda ba zan taɓa shakkar faɗa mata damuwata ba. Jabir ya numfasa, mu kam dai ai sai dai gaisuwa ne kawai tsakaninmu da iyayenmu. Wai a hakan ma mu tana iya ɗan kula mu, ni da Janina, saɓanin Jamal da Junaid da suke manya, bare a kai ga batun kuma mai martaba. Shi kam ai ba sai an yi magana ba. Murmushi Faruk ya tashi yana ɗaga labule. Wai har yanzu ruwan nan bai ɗauke ba? Javid ya bi bayan shi. Gashi kuwa kana gani? Yauwa, ni ka tuna min ma. Ruwan nan fa akwai alamun cewa ta dalilin ka ya sauko. Shin kana da wata sarauta ne a ɓangaren dangin mahaifinka ko mahaifiyarka? Faruk ya ce, Ubangiji dai ya saukar da ni'imarsa. Batun sarauta kuma mahaifiyata ta taɓa faɗa min cewa mahaifina yana da sarauta. Sannan kuma ita ma mahaifiyata na da sarauta. Amma ni ba wani abu da na sani dangane da sarauta, tunda ban taso ciki ba. Jabir ya kalle shi cike da mamaki. Baka taso ciki ba kamar ya? Murmushi Faruk ya yi, ba za ka gane komai ba a yanzu, amma lokaci yayi za ka sani. Shiru Jabir ya yi ba don ya so hakan ba, sai don ya lura cewa Faruk baya son zancen. Bari in je in karɓo mana abincin karyawa don na fara jin yunwa wallahi, Jabir ya faɗa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin ji ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe.